Amma abin ya yi yawa, kamar shekarar jiya kusan gari 10 wayannan 'yan bindiga suka shiga a ƙasar Bukkuyum. Yau ɗin nan ma da safe a cikin mazaɓata akwai garin da ake ce mana Narki. Ina jin duka duka ba a yi awa 2 ba ko 3 da 'yan bindiga suka sake shiga. Saboda ganin cewa shekaran jiya sun zo sun yi wannan aika-aikan, kuma babu wani mataki da gwamnati ta ɗauka. Bukkuyum tana da bambanci ƙwarai da gaske da sauran local government na jihar Zamfara. Idan ka ɗauka, banda ita kanta garin Bukkuyum da ainihin Nasarawa Burkullu, to sai ita garin Zugu da Gadar Zaima da Gurusu, kusan su kaɗai ne garuruwan da ke kan titi, wayanda idan ana son a kawo ɗauki ko wani taimako na jami'an tsaro za a yi sauri a kai. Duk sauran garuruwa da mayan garuruwa da mazaɓunmu duk suna cikin karkara ne, babu titi. Kuma wannan abu ya ɗauki lokaci muna kokawa akan wannan. Shawara ta farko shine dan gwamna zai kira wannan gwamna ga wannan lokacin, ya dawo ya kira shi, kai zo mu zauna, menene matsalan nan, menene matsalan nan, kai ne ma ministan tsaro yanzu, ya za a iya shawo kan matsalan nan? Sanata Abdulaziz Yari, kai ke wakilta wayannan mutane, Allah ya sa shugaban kasa na jin maganar ka, duk hulɗar da ake yi da kai ake yi. Ahmed Sani Yarima, da cijo kake, an san kana faɗi a ji a ƙasar nan, menene za a yi a samu sauƙin wannan matsala? Mamuda Aliyu, kayi gwamna, abokin shugaban ƙasa kake, ya za mu yi mu samu sauƙi? Da cijo Ali Gusau, janar, kowa ya san shi, ya ƙware ga harkar tsaro, a kira shi, menene zaka ba mu shawarwari da za a samu sauƙi? Janar Mansur Dan Ali, ka yi wannan hulɗa, kai ne minista lokacin da Buhari ke abin nan, kuma kai soja ne, ya za a iya samu sauƙi? Insha Allah in aka yi wa'annan shawarwari, muka aji siyasa gefe, muka dunhwari wannan, to jihar Zamfara za a samu sauƙi. Local government 10 kullum cikin musifa muke, kullum cikin tashin hankali muke, kullum yan uwanmu ake kashewa, ba noma ba kiwo, talauci yayi muna yawa. Ya za a iya sha wannan matsala? Ba lokaci ba ne na wannan ya ga laifin wannan, a ce gwamna ya yi laifi ko wani sanata ya yi laifi, ba shi ba ne. A tsaya a dumfari harkan nan haikan. Da fata Allah shi kawo mana zaman lafiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda sunana Yusuf Abubakar Zugu, wazirin Gumi, Baraden Zugu. Kuma tsohon mai ba gwamna shawara Dr. Bello Matawalle akan harkokin masarautu.
To honorable, me ke faruwa a yankin ku?
To abin da ke faruwa a yankin mu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wata matsala ce wadda kusan duk wanda ke ƙasar Bukkuyum to yana cikin wani hali wanda ba a fatar dukkan musulmi ko Najeriya su samu kansu cikin wannan hali. Kamar yadda ka sani, ni ɗan asalin garin Zugu ne a mazaɓar Kyaram. To ina tabbata maka mutanen ƙasar Kyaram gabaki ɗaya, ina jin bai wuce gari biyu ko uku ba suke jira, kusan kowa ya sun yi gudun hijira saboda matsalar tsaro. Sai ga shi kuma jiya da shekaran jiya, cikin wani ikon Allah, mun samu wani iftila'i wanda 'yan bindiga suka je garin Bunƙasau da 'yar Galma da Dogon Daji da ƙasar Adabka, suka yi mana mummunan ɓanna. Wannan abun muna cikin baƙin ciki da kuma amfani da wannan dama don in jajanta wa mutanenmu na ƙasar Bukkuyum kuma da neman in ba shawarwari. Wannan shine kusan abin da ƙasar Bukkuyum take ciki: Ruwan Jema, Kurfar Danya, in ka yi nan Gwashi, kai kusan ko'ina. Kusan a halin da muke ciki yanzu babu inda ya yi rashin zaman lahiya da ya kai ƙasar Bukkuyum. Da fata Allah shi kawo mana ɗauki kuma Allah shi kawo mana zaman lafiya.
Honorable, wannan matsala wani zai ce kusan ta zama ruwan dare game duniya. Akwai wani sauyi ne da an ka samu ƙila na ta'azzara abun a fiye da baya?
Eh, tabbas akwai sauyi da aka samu, domin ai 'yan shekarun baya da aka taso koko aka fito, za ka ga cewa barayi sukan zo ne su ɗauke mutane su yi garkuwa da su don su karɓi kuɗin fansa. To yau sai gashi mun tashi kawai zuwa suka su shiga cikin gari su kashe mutane kuma su ƙone musu gidaje. So kaga wannan wani abu ne wanda ya zama bambanci da inda muka taso can da. To wannan abun ya zama muna tashin hankali wanda yake kusan duk mutanen ƙasar Bukkuyum sun wace gidajensu, wasu suna ƙasar Kebbi State, wasu suna ƙasar Gumi, wasu suna ƙasar Sokoto can wajejen Tureta in ka bi hanyar da abin nan da ruwan Jema ta haɗa mu can da ƙasar Tureta. So kusan duk mutanen mu sun wace.
A honorable, gwamnatin jihar Zamfara ta ba 'yan ƙasa, ko in ce 'yan jihar Zamfara, a dama cewa su tashi su kare kawunan su ga 'yan bindiga in sun kawo masu wani samami da sunan za su cutar da su. Hakan na nufin akwai su mutanen wurin ba su iya kare kansu, ko kuma abin yake?
To, mai biredi, idan ka ɗauki case ɗin ƙasar Bukkuyum, kusan yana da bambanci da kusan ko'ina a ƙasar Zamfara. Shi na sa muke son mu yi kira ga ita ainihin gwamnatin jiha da kuma gwamnatin tarayya na cewa don Allah a taimaka muna a yi muna wasu abubuwa wayanda yake cikin wannan hirar zan ƙara yin wayannan bayanan. Amman inda za a kawo attack ga gari wajen 10 wani abu, to ina magana cewa ku kare kanku? Ba ku iya kare kanku. Inda kamar gari guda ne misali aka ce za a kawo, aka samu rahoton cewa za a kawo, to kila mutane na iya mobilizing kansu su haɗa kai su fito don su kare kansu. Amma abin ya yi yawa, kamar shekaran jiya kusan gari 10 wayannan 'yan bindiga suka shiga a ƙasar Kuyun. Yau ɗin nan ma da safe a cikin mazaɓata akwai garin da ake ce mana Narki. Ina jin duka duka ba a yi awa 2 ba ko 3 da 'yan bindiga suka sake shiga, saboda ganin cewa shekaran jiya sun zo sun yi wannan aika-aikan kuma babu wani mataki da gwamnati ta ɗauka. To ba wai yanzu lokacin ganin laihin gwamnati ba ne ko su kansu jama'a. Bisa ga shawarwarin da zan ba da, insha Allahu idan aka
A honorable, kafin mu kai ga shawarwari. A watan da ya wuce gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ƙaddamar da wasu motoci har da jiragen yaƙi. A waɗannan motoci ba su ka aikin su bai kawo ƙaramar hukumar mulkin ka ba ne, ko kuma abin yake?
To gaskiya ina sa ran bai kai ba, domin duka duka yanzu rabona da ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum, ni dai a garinmu na Zuku can ni sallah ƙarama, can na hau idi. Sannan kamin wannan lokaci ka san mun yi tarurruka na jam'iyyar APC kusan guda uku ko huɗu. To kusan kowane lokaci muna zuwa Bukkuyum. To idan ka tashi dai daga mararraba abin nan Mayanci, ina sa ran har abin da zai kai ka cikin garin Bukkuyum babu inda ni ga wani jami'an tsaro bisa hanya ko inda aka sa wani shinge na bincike, shine checking point, ko wasu jami'ai waɗanda ke sintiri bisa hanya, babu inda na gani su. Haka muka je har so uku ko so huɗu muka dawo babu wani alamun jami'an tsaro a can. Ba mu sani ba, yana yiwuwa kila cikin shirye-shiryen da shi mai girma gwamna ka yi na kai wa'annan kayayyakin, kila abin bai yi da kai gare mu ba har wa'annan matsalolin suka zo suka faru.
To a matsayinka na jigo a wannan jiha tamu ta Zamfara, wace irin shawara ce kace kana da ita da zaka ba su mahukunta?
Wato shawarwarin da nake so in ba da, ni matsayina na Yusuf Abubakar Zugu, kuma ɗan jam'iyyar APC, kuma wanda ya fito daga garin Zugu a mazaɓar Kyaram a ƙasar Bukkuyum Local Government. Na kasance mutum da na yi aiki da gwamnoni guda biyu lokacin da suna gwamna. Na yi aiki da Dr. Abdulaziz Yari Mafara, na yi mishi mai bashi shawara kusan na shekara 5. Sannan na yi aiki da Dr. Bello Matawalle na kusan shekara 4. Kuma a shekara ta 2019 na yi hulɗa da mai girma gwamna na yanzu Dr. Dauda Lawal Dare na tsawon lokaci.
To kaga ina da kamar zan ce experience ko masaniya na kusan abubuwan da ke faruwa, wanda yake wayannan gwamnonin dukkaninsu sun yi gwamna. Abdulaziz Yari shi yabba Matawalle, Matawalle shi yabba Dauda Lawal Dare. So kusan lokaci guda ne. So ina ganin ina matsayin wanda ke iya bada wasu shawarwari, idan an kai amfani da su, insha Allahu za mu samu sauƙi ƙwarai da gaske ga wayannan abubuwan.
To honorable, waɗanne irin shawarwari ne?
Shawara ta farko shine ita ƙasar Bukkuyum tana da bambanci ƙwarai da gaske da sauran local government na jihar Zamfara. Idan ka ɗauka banda ita kanta garin Bukkuyum da ainihin Nasarawa Burkullu, to sai ita garin Zugu da Gadar Zaima da Gurusu, kusan su kaɗai ne garuruwan da ke kan titi wayanda idan ana son a kawo ɗauki ko wani taimako na jami'an tsaro za a yi sauri a kai. Duk sauran garuruwa da mayan garuruwa da mazaɓunmu duk suna cikin karkara ne, babu titi. Kuma wannan abu ya ɗauki lokaci muna kokawa akan wannan. Shawara ta farko shine don Allah gwamnati ta shigo ciki ta agaza muna wajen fasaye muna titunan nan, domin duk lokacin da aka ce an kawo wani hasasha, wani mummuna aika, to jami'an tsaro sukan samu sauƙi na sheƙa da wuri-wuri su je su kai ɗauki. Wannan shine muke kira ga gwamnati, abu na farko da za ta yi mana na a duba mana cewa duk ƙasarmu cikin karkara take, babu inda titi yake, kuma babu inda jami'in tsaro zai yi sauri ya kai ɗauki lokacin da aka kawo wani abu mai kama da haka nan. Yanzu in ka ɗauka kamar Gwashi, kilomita 5 ne daga Gwashi har zuwa Gurusu, amma kusan kullum in za su fito sai an yi musu rakiya sannan su fito, domin titin baya da kyau. In ka ɗauka Kyaram, abin da ya kai ka kai ya fito da kai Gadar Zaima, wannan matsala haka take. In ka je Gando a ƙasar Gwashi, in ka je me yake ce magarin nan, Zauma, haka matsalar take. In ka je Kurfar Danya, in ka je Yashi, in ka je Ruwan Jema, wayannan duk wuraren suna cikin surkukin daji ne wanda babu titi, kuma ana iya yin titin nan ko ana yin wani abu mai kamaci da haka nan, ko titin kwalta ko ma titin gana feeder road wanda zai sa ana iya samun sauƙi idan aka samu matsala. Wannan shine abu na farko. Don Allah gwamnonin mu su taimaka a aje magana siyasa daban, a koma a tunwari magana cewa ya za mu yi mu samu tsaro. Allah da iko ne gwamnoninmu duk guda biyar duk suna jam'iyya guda ne yanzu. In ka ɗauki daga mai daraja Yarima Sani Bakura, in ka ɗauka da Mamuda Aliyu Shinkafi, da shi kai ne Marafan Sokoto Abdulaziz Yari, da Bello Matawalle, da shi kai ne gwamna na yanzu, duk suna jam'iyyar APC ne, kuma jam'iyyar nan ita ke mulki a ƙasa. Kiran da muke yi shine don Allah su biyar ɗin nan su samu lokaci su haɗa kansu su zauna su binciko matsalolin nan. Kowane su lokacin da yana gwamna ya iya kai ne na hanyoyin da zai yi ya kawo tsaro a jihar Zamfara baki ɗaya. To sai su haɗu sai su yi sharing ideas. Wannan ya ce ni ga abin da ni lokacin da ina gwamna, wannan ya ce shi ma ga abin da ya yi lokacin da yana gwamna. To mu haɗu gaba ɗaya mu kawo sauyi ga da za mu yi a samu ci gaba. Na ƙadira in ka haɗa su kuma, wani abun mamaki, Zamfara ce ta yi ministoci uku na tsaro. Akwai Janar Ali Gusau babanmu, akwai Janar Mansur Dan Ali, akwai shi yanzu minista na yanzu. Su ma su ukun su su haɗu da wa'annan gwamnonin, a aji siyasa daban, a fahimci juna. Ni ina ministan tsaro yanzu, kai kayi ministan tsaro wancan lokaci, kai kayi ministan tsaro wannan lokaci, kai wannan soja ne. Ku kawo hanyoyin da za a yi a samu wannan sauƙi. Sannan kuma gaba ɗayansu kuma su sake dunkulewa su je su samu mai girma shugaban ƙasa, shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ga zaɓe na don haruwa yanzu, dole a yi shugabanni. Ya za mu yi mu shawo wannan matsalar? Mutanen mu su je gona su yi kiwo su ci gaba zaman lafiya. Da mu da Filanin nan an san mu tare, yau gashi abu ya koma tashin hankali. Mai girma shugaban ƙasa, ya za a taimake mu a kawo mana jami'an tsaro, a kawo mana kayan aiki, a dumfari mutanen nan, mu ga yadda za mu yi mu samu zaman lafiya ga jama'a. Shine shawara ta biyu. Ta uku, Ita ce mu da wannan matsalolin ke faruwa da mu a sassan garuruwanmu da ƙauyukanmu, mun fi kowa sani yadda matsalar nan take. Mai girma gwamna ya samu lokaci ya kira local government by local government tare da sarakunan su, a zauna a fahimci juna, a aji siyasa daban, kowace jam'iyya kake a kira ka, in dai dan wannan local government ɗin ake, kila ya fara da Bukkuyum Local Government da matsalar take ciki yanzu, ya kira mutane su zo su zauna, menene matsalar ku, ina ake samun matsalar informer, ina ne ake samun matsalar kaza, a shawo kan wannan matsalar domin samu zaman lafiya. Wannan idan aka bi wa'annan hanyoyin, insha Allahu za a samu sauƙi. Idan yanzu zan gaya maka, kaga matsalar tsaro ba abu ne wanda ake faɗi a gidan jarida ba. Lokacin da muna gwamnati, Allah ya kaddarci cewa ni ne mai ba gwamna shawara akan harkar masarautu. Akwai abubuwa da dama da na sani waɗanda ba duka mutane na san su ba. Akwai abubuwa da dama da mun kai ga wancan gwamnati aka samu sauƙi. Idan gwamna zai kira wannan gwamna ga wannan lokacin, ya dawo ya kira shi, kai zo mu zauna, menene matsalan nan, menene matsalan nan, kai ne ma ministan tsaro yanzu, ya za a iya shawo kan matsalan nan? Sanata Abdulaziz Yari, kai ke wakilta wayannan mutane, Allah ya sa shugaban kasa na jin maganar ka, duk hulɗar da ake yi da kai ake yi. Ahmed Sani Yarima, da cijo kake, an san kana faɗi a ji a ƙasar nan, menene za a yi a samu sauƙin wannan matsala? Mamuda Aliyu, kayi gwamna, abokin shugaban ƙasa kake, ya za mu yi mu samu sauƙi? Da cijo Ali Gusau, janar, kowa ya san shi, ya ƙware ga harkar tsaro, a kira shi, menene zaka ba mu shawarwari da za a samu sauƙi? Janar Mansur Dan Ali, ka yi wannan hulɗa, kai ne minista lokacin da Buhari ke abin nan, kuma kai soja ne, ya za a iya samu sauƙi? Insha Allah idan aka yi wa'annan shawarwari, muka aji siyasa gefe, muka dunhwari wannan, to jihar Zamfara za a samu sauƙi. Local government 10 kullum cikin musifa muke, kullum cikin tashin hankali muke, kullum yan uwanmu ake kashewa, ba noma ba kiwo, talauci yayi muna yawa. Ya za a iya sha wannan matsala? Ba lokaci bane na wannan ya ga laifin wannan, a ce gwamna ya yi laifi ko wani sanata ya yi laifi, ba shi bane. A tsaya a dumfari harkan nan haikan. Da fata Allah shi kawo mana zaman lafiya.